الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 29 ga watan Rabiul Awwal, shekara hijira 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 miladiya 2023, a wannan masallaci mai albarka na GT Bank ko? Yawwa, masallacin Muhammadu Buda, masallacin Malam Muhammadu Buda Tsaki ko? Yawwa. To malamin Malam Murtala shi yake yin karatun Sunan Tirmidhi a wannan masallaci. Yau uzuri ya gitta, sai ce in zo in wakilce shi, amma ni zan ɗai tsokaci ne akan waɗansu abubuwa. Idan ya zo zai ci gaba da karatu insha Allah. Waɗansu abubuwa za mu ɗan tattauna, ila Allah ya samu amfana da abu. Abubuwa biyu ya so mu tattauna. Akwai matsalar da ake fama da ita na Falastinu, mutane suna ji ana rigima. Sannan kuma Falastinu, rigiman da ake yi a can. Sannan kuma akwai matsalar wahalar rayuwa da ake fama da shi da talauci ko? Yawwa. To wancan da yake dukansu abubuwa biyu ne masu faɗi, za mu ɗauki guda ɗaya kawai mu tattauna. Ɗaya ɗin za mu ɗai tsokaci ne kawai. Shi wancan rigima na Isra'ila da ake yi na Falasɗin, an sani su Yahudawa tuntuni sun yi tsari na su ƙwace ƙasan Falasɗin. Ba ita ƙasan Falasɗin ɗin kawai ba, sun ce minan Nil ilal Furat, daga tekun Nil cikin Masar kenan har zuwa Furat can wajen ƙasan Sham, duk sai sun ƙwace su, har sai sun hada da Madina kuma. To suna da Isra'ila karama da suke so su yi da Isra'ila babba. To wannan yana daga cikin abin nan ɗinsu. Kuma su, kamar yadda hadisai suka tabbata, mataimakan Dujal ne. Idan Dujal ya zo, su za su bi shi. To sun ci nasara shekaran 1948, suka ƙwace da taimakon ƙasashen Turawa, suka ƙwace wannan ƙasan. Kuma tun lokacin ake ta rigima, an firgita jama'a, ana cewa su ba iya musu komi, sun fi kowa ƙarfi. Amma abubuwan da suka faru yanzu ya nuna ba haka ba ne. Sai dai da yake abu na da faɗi, abin da kawai muke so mu ta addu'a ne, Allah ya karya su. Za su karye. Akwai hadisi manzo Allah da ya tabbata za a yi yaƙi da Yahudawa, ba Yahudi zai zo ya ɓuya bayan dutse ko bayan icce, iccen zai yi magana ce, "Ya kai musulmi, ya bawan Allah, ka zo, ga ba Yahude ne a bayana, ka kashe shi." Da icce da dutse, sai dai kawai wani icce ne ana ce shi algarkat, shine ba zai yi wannan ba. Kuma sai sa ta shuka shi, sun san wannan hadisi. To muna fatan Allah ya karya su. Mu ci gaba da basu yan uwanmu na Falasɗina addu'a, Allah ya taimake su. Na biyu shine game da kuncin rayuwa da ake fama da shi. Abin da ya sa muke magana akan wannan kuncin rayuwa, saboda tun kafin yau za ka ji ana ta magana a rediyo ne da ina ne, ana cewa arewacin Najeriya nan ne yana daga cikin wuraren da aka fi talauci a duniya. Ko ba haka ba ne? Ina Masar, wani ya gani ce, "Kai ɗan ƙasa kaza ne?" Ce, "Ni ɗan Najeriya ne." "O, ku ne kuke yunwa ko?" Na ce, "A ba mu ne." Kaga irin labarin da ake kai masa dama kenan. To in ka lura za ka ga yanzu kamar wani bincike da aka yi na su wane ne suka fi talauci shekaru kamar 2 da suka wuce, an sami mutane wajen miliyan 133 a cikin miliyan 200 duk suna cikin talauci, talauci kuma mai sassa da yawa. To kuma fi yawansu da nan arewa suke, duk garuruwan musulmi kuma ake. Wani abun daidai ne, wani abun ba daidai ba ne. Misali, in aka zo gidanka a su wannan yadda suka bincike, in aka zo aka ba mota, kai talaka ne. Za ga wani babban mai kuɗi yana hawa mashin, ko ba haka ba ne? In aka zo gidanka ba wani wanda ya gama firamare, talaka ne kai.
Ko yaro ya kamata ya shiga makaranta bai shiga ba, ya yi jinkirin shiga da shekara 1, talaka ne kai. Baka da akawun na banki, kai talaka ne. Wani a gida yake aje kuɗin shi. Saboda haka wannan ba dole ne su gano ba, amma kuma akwai talauci ɗin. To shi Allah bai talauta mu fa. Idan kuka lura a duniyar musulmi gaba ɗaya, Allah ya ajiye mu a tsakiyar duniya ne. In ka ɗauko tun daga wajen Afghanistan, can wajen Rasha, ka shigo irin ƙasashen Asiya, wajen Saudiya, ka shigo Afirka nan, duk za ka ga musulmi muna tsakiya ne. Duk wanda ke tsakiyar gari shine babba, ko ba haka bane? Ko ba haka bane? A tsakiyar duniya Allah ya aje mu. Sannan inda Allah ya aje mu kuma ya zuba mana arziki iri-iri, albarkatun ƙasa. Allah maɗauki sarki yana cewa wala a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn ko waja'ala fiha rawasi, can yana cewa qaddara fiha aqwataha. Allah ya sanya ƙasa sannan ya ƙaddara abincinta a cikin, ya sanya abincinta a cikin. To Allah ya sa albarka a cikin ƙasa. Duk inda ka ƙasa akwai wani albarka da Allah ya sa a ciki, sai dai baka san ko menene ba. In ƙasan ko ta maka noma, ko ta fitar maka da wani ma'adini, ko kai gini da ita, Allah da ya sa albarka a cikin ƙasa. To ƙasashenmu da Allah ya ajiye mu, za ka ga kamar yanzu nan arewacin Najeriya, Allah ba mu ruwan sama, ko ba haka bane? Ba ka gane haka sai ka je waɗansu ƙasashe. Yanzu kamar in ka je Cairo, cikin garin Cairo, zai ga a shekara kila da wuya a ruwa sau 5, da wuya a ruwa sau. Duk yawancin shuka da ake a garin na ban ruwa ne kawai. Waɗansu gefuffuka da suke kusa da teku kuma za ga an yi ruwa, amma ba ka ganin ruwa yadda ake zubo shi irin namu nan, babu. To bayan mu Allah ya mana ruwa na sama, ya yi mana na gulabe, ya yi mana na ƙasa, ya yi mana wuri inda za a yi kiwo kyauta. Waɗansu ƙasashen ba ka ganin wuri wai ka kiwo haka, dole sai ka shuka abin da za ka ba dabban. Sannan kuma ya yi mana yanayi mai kyau. Yawanci abubuwa in ba za su yi ba a wannan gari, za su yi a wannan gari. Kaga Allah bai talauta mu. To amma menene ya faru? Muna da matsaloli ne guda kashi biyu. Waɗansu matsalolin namu ne na kanmu, waɗansu kuma an ƙaƙaba mana ne. An gane ko? An aza mana su ne. Wani malami, Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'arawi, ba Masire ne, yana cewa idza ra'aita faqiran fi biladil muslimin fa'lam anna hunaka ganiyan saraka malahu. Yace duk inda kaga wani talaka a garin musulmi, akwai wani mai kuɗin da ya ƙwace kuɗin shi, ya sace mishi kuɗin shi. Allah ya bashi kuɗi, sai dai wani ne ya sace mishi kuɗin shi. To me ya faru? Za ka ga akwai abubuwan da aka kakaba mana. Yanzu misali, in baka da wuta, dole kai ta kashe kuɗinka kana siyan fetur, ko ba haka bane? Ko ka sai sola. Kaga wannan abu ne da aka kakaba maka. Da akwai NEPA misali tana abin nan, idan ba hanya ka bi waje da motanka ko da mashin ɗinka ta yi faci, wani ƙarin kashe kuɗi ne. Baka da ruwan famfo, sai ka je ka siyo, ko yaron ka abin nan. Duk waɗansu abubuwa ne da aka kakaba mana haka waɗannan. Amma akwai waɗansu ko abubuwa namu ne mu ko da muke da su wanda ya kamata mu gyara. Waɗannan ɗin ma akwai abin da za mu iya yi. Na farko, yawancinmu ba mu iya neman kuɗi yadda ya kamata ba, mu iya neman arziki yadda ya kamata ba na halas. Wani zai ce yaya, ta ina? Za ga yawanci waƙa ɗaya muka iya. An gane waƙa ɗaya ko sana'a ɗaya kawai yawanci muke yi. Ana cewa waƙa ɗaya ba ta kaiwa safe. In yanzu kana sana'a ɗaya, misali yanzu misali kamar ka ce kafinta ne, daren da kasuwan ta cushe sai ya tsaya hakan. Amma a ce ya iya kafinta kuma ya iya ɗinki, wata sana'a take taimaka ma wannan, ko yana noma, ya iya walda kuma ya iya gyaran mota. An gane? Aƙalla kana da sana'a biyu. Duk kuma sana'an da kake kana noma, domin babban wahalan da ya sa mutane suke abin nan, mutane an bar noma ne, an bar kiwo. In dai za ka dinga siyan abinci da kuɗin da kake, To kana nan cikin rigima, ko ba haka ba ne? Yawwa. To na farko kenan. Sannan yawancin mutane in ana sana'a ba a riƙe, ba a tsayawa a iya sana'an da kyau. Inna Allaha yuhibbu idza amila ahadukum shay'an yutqinahu. Allah yana sa idan zaka yi abu ka kyautata shi. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, ko komi zaka yi ka kyautata shi. Za ka ga yawanci mutum sai ga abu bura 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 bura, sannan kuma ga ha'inci, ga da tsada kuma ba biyan buƙata. Da za a yi mutane su so sana'anka, ga abunka da tsada kuma ba biyan buƙata. Da yana da tsada ma amma da biyan buƙata, to za a iya haƙuri da kai, ko ba haka ba ne? To sai mun koya ma duk wani wanda zai sana'a cikin mu ya iya abun da kyau, ko mai zai iya shi da kyau. Sannan na biyu, duk sana'ar da za ka yi kuma ka tsara gaskiya. Idan ka tsara gaskiya, sai Allah ya sa maka albarka a cikin abin da kake yi. To bayan wannan kuma, yawanci mun tattaru ne waɗansu sana'o'i haka su kawai muke yi. Yanzu in ka ɗauki kaman garin nan haka, akwai waɗansu sana'o'i da wuya ga mutanen mu suna yin su, ko ba haka ba ne? Kamar mene? Eh? In yanzu ka je garejin inda ake gyara, za ka ga akwai waɗansu masu cikin masu gyara haka, waɗansu ba mutanenmu da yawa a cikin sana'o'in, sai yanzu kila ake shiga. Ka gani? To irin waɗannan sana'o'i ya kamata mu duba mu gani kowace sana'a mu iya ta. Yanzu in ka duba irin su printer ɗin nan da photocopier, mutane nawa suka iya gyaran shi mutanen mu? Ka gane? Duk inda za ka yi abin nan kana naka ya lalace, to sai ba da wuya ka ga wani da zai iya gyara maka. To irin wanda ya kamata a ce a samu mutane suna dubawa, sana'a kaza ba mu da mutane a ciki, muna buƙatan ta. An gane? Sana'a kaza, sana'a kaza. Yawanci mun fi son yau yau, abu wanda za a samu yau yau, amma mu riƙa hangen, mu kalli yau ɗin kuma mu kalli gaba. Matsalar mu yawanci za ka ga ba mu kalla yanzu kamar nan da shekara 30. Wani zai ce maka, kai, Allah kaɗai ya san wannan duniyar ma kila ta tashi. Za ka ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da aka ci ƙasan Iraq, ganima ne ana raba mayaka Iraq, su Masar da sauran, sai ce a bar shi kawai, wakafi ne ga musulmai, saboda can waɗanda za su zo nan gaba in an rabe su ba su da komi. Haka haka ake son mutum kai tunanin shekaru. To wannan yana daga cikin matsalolin. Sannan za ka ga nan ƙasar noma ne da kiwo. To yawanci an watsar da noman, an watsar da kiwo, ko ana yin su amma ba yanda ya kamata ba. Akwai wani zai ce, to ainihin yanzu gonakin da an sai da su, ko ba haka ba ne? Akwai wani da je sai da gonan shi ya je laruran suna. Kaga iyakar rashin hikima kenan, ko ba haka ba? To in ka zo, ko da baka da gona, yanzu akwai irin dabaru da ake ana noma a cikin gida. Laraba suna ce az-zira'atul manziliya. Sai ka dan noma tumatir a gidanka. In ka noma tumatirin da kake siya duka, da zaka iya noma shi a gidanka, ya fi maka sauƙi, ko ba haka ba ne? Dan guro, dan alayyaho, dan kukumba, dan kaza, zaka noma ka sayar haka a cikin buhu, a cikin kwali, a cikin kasko, a cikin roba da ana yi. To irin wannan dabaru ya kamata mu yi. Irin dabaru na kiwo, kila wuri ya ƙure. Manzo Allah sa a cikin hadisi da ya ganta ya ce, ittakhidul ganam fa innaha baraka. Ku riƙi tumaki da awaki domin su albarka ne. Za ga in ka yanzu za ka sami akuya tana iya haihuwar maka, cikinsu wata 5 ne. Ka gani? Tun daga wata 6 kuma tana iya haihuwa. In ta haifi ya ta ƙara haihuwa, to ita yan kuma wani haihuwan da ita za a yi.
Ko haka ba? To in ka riƙe yanzu aka samu awaki biyar, in ka riƙe shekara 5, insha Allah kana iya zuwa hajji da su, ba ka taɓa su, ko ba haka ba? To wannan ina da cikin albarka. Ko ma ba ka iya ba, irin su kaji ɗin nan, su salwa, su tantabaru ɗin nan, har su jimina ɗin nan. Akwai abokina da yake da jimina, ke mun ka gansu gurbi ɗaya in suka yi sati 8, 250,000 yake sai da su. An gane? Kuma duk mutane suna yi. Irin su ɗawisu ɗin nan, gurbi ɗaya za ga wajen 80,000 haka, tun fiye da shekara 10 da gaisu. To duk irin abubuwa ne da ya kamata mu sani. Bayan noma da kiwo da sana'o'i iri-iri, sannan na biyu cikin abin da ke ja mana matsala, idan mun samu kuɗi kuma ba mu iya kashe su ba. Wanda zai ce ta yaya? Abin da yake faruwa, wai haƙuri, al'adarmu muna da wani abu da irin ɗaukan abu rayuwa da ɗan girma haka. Yanzu an saba ganin ka da mota, duk yanda za a yi sai ka riƙe motar nan don kar a ganka kana tafiya akan mashin, ko ba haka ba ne? Da an ganka ma aka ma ya ce, "Malam, ya aka yi, ina mota?" Ko ba haka ba ne? To irin wannan rayuwar da muke da shi, wani za ka ga duk yanda za a yi kullum sai an sha shayi a gidan shi, ko mun tsada ko mun wahala. Akwai abin da ake cewa fiqhul bada'il. Za ga ai gashi nan a cikin fiqhu na sallah, za a ce manzo Allah ya ce kai sallah a tsaye, ko idan ba za ka iya a tsaye ba, ka yi a zaune, in ba ka iya a zaune, fa ala jamb. Kaga ana nuna maka ne rayuwa ba kullum kake samun abin da kake so ba. In ka samu wannan, in baka samu wannan ba, kai wannan. To shi ma haka sai mu samu. In me yasa ake sa nama abinci? Dan ka sami abin da zai gina maka jiki. In baka samu naman nan baka samu kifi mana, zai gina maka jiki. In baka samu kifi ma ba, sa wake a cikin miya. An gane? To duk wannan ya kamata mu san su. Sannan cikin abin da ke cutar mu, duk abin da muke da shi ba mu kimanta shi, muna son komi na waje. Wannan sai mun canja tunaninmu ne gaba ɗaya muna son abu. Yanzu bari ba misali. Da can shekaru ila 40 haka, a yi haƙuri, ba kafintoci ba ina so in kashe musu kasuwa ba ne. Da can in za a yi aure, gado ake na bono ko na ƙarfe, ana ce mashi gadon bono, ana mishi wani ɗan rumfa. Wannan gadon ba da wani tsada da yawa. To ya kamata sai aka dawo kawai aka ce a wannan ya zama ɗayan ƙauye, sai dai a gado family bed. Amma yanzu ga cikin rigiman waɗansu iyaye zai aurar da 'ya'ya, wannan gadon yana daga cikin matsalar shi, ko ba haka wani? Da can kuma ana wata katifa na auduga, ko ba haka wani? Yanzu duk amaryan da aka ɗauki wannan katifa aka yi mata ya zama abin surutu, ko ba haka wani? Ta amma menene da wancan katifan da ake sayarwa 80,000 ne ko dubu na wani 6 inches ko fiye da ma haka, da wannan katifan audugan, duk mai duk amfanin su, wannan ma ta fi lafiya, saboda wannan abin da ake ce shi tabi'i ne, natural auduga ne wanda yake ya fi kusa da jikinka, ya fi lafiya ga yanzu in ka ci abinci da aka dafa da ice ya fi lafiya fiye da wanda aka dafa da kananzir. Wanda aka dafa da kananzir ya fi lafiya fiye da wanda aka dafa da gas. Wanda aka dafa da gas ya fi lafiya fiye da wanda aka dafa da microwave, ko ba haka bane? Saboda wancan ya fi kusa da ɗabi'a, ya fi kusa da yadda Allah halicci abu, ba a canja shi ba. To wannan sai mun canja irin wannan tunanin haka. Mutane a sami fiqhul bada'il. Wannan ina son in yi abu kaza, to da wannan da wannan da wannan duk suna ba da amfani ɗaya ne. In ba ni da halin wannan, in wannan. Kar ka ɗauka wani gajiyawa ne ko za a yi maka dariya.
Yana daga cikin abin da ke wahal da mu. Sannan bayan wannan kuma sai mun kuma samu fiqhul awlawiyat. Yanzu in ka lura, sai ga mutum in an zo biki yana kashe kuɗi mai yawa, amma ga wani suna nan cikin talauci, ya ƙi taimakon su. Wani malami na jana ta faɗa, wata mata ta sai gado na miliyan 8, sai ga da wuya ƙila ta ɗauki miliyan 1 ta taimaki 'yan uwanta, ko ba haka ba ne? To yanzu ga kuɗin da ake kashewa a bukukuwa ya yi yawa, ya yi yawa. Mutane kuma za su ce maka a su suna da hali ne, amma da za a rage wannan kuɗin, ko jari shi wannan yayi da shi, ko cikin yan uwa aka taimaka ma waɗansu, da abin ya fi. To bayan wannan kuma, cikin matsalolinmu da suke jawo mana talauci, wanda ya kamata su taimaka ba su yin taimako. Taimako na wajibi kamar zakka, da taimako na mustahabbi kama a ce sadaka, waƙafi, kyauta. An gane ko? Misali, za ka ga yanzu in aka ce mutum ɗaya yana da biliyan 1 ko miliyan guda 1000, zakan shi miliyan 25 ne. Dan Allah, inda aka raba miliyan 25, za a ba mutum 250 dubu ɗari ɗari. Duk inda aka raba ma mutum 250 a cikin wani gari, za ga an rage talauci sosan gaske. To amma nawa suke yi? Wani sai ya aje, idan an zo ana neman taimako a masallaci sai ya bayar. Wani ya mashi wani abu sai ya bashi, haka yake yin zakan shi. Wani kuma ma sai ya sa a wani account kawai. To wannan yana daga cikin matsala. Sannan kuma za ga yana ta taimako, ba mu yin auqaf sosai. In ka je ƙasashen Larabawa, ga mutane suna waƙafi. Waƙafi kai wani abu wanda sadaka ne, wanda shi asalin ba a taɓa shi, amma riban shi shi ake amfani da shi. Ba kuma sai wani abu ne. Yanzu akwai wani mutum kawai da shago kawai yayi, da ya shago, yana da shaguna, sai ya ware shago ɗaya, ce duk shago ɗaya kawai a riƙa ayyukan alheri. Kuma nan Najeriya ake kawo kuɗin a yi rijiyoyi, an gane, a gina rijiyoyi, a gina masallatai, a yi kaza. Nan kuma ake aiko da kuɗin. A gani akwai wanda za ka ga yanzu a Masar, in ka je duk masallatai yawanci na Ahlus Sunna, za ka ga akwatuna haka, akwati ɗaya a rubuta kafalatul aitam, kula da, gaban nan masallaci, akwati ɗaya haka kula da marayu kawai. Na biyu kuma akwatin tahfizul Qur'an. Na wannan akwati kawai don kula da haddatar da Alqur'ani ne, mutane a kula. Akwai kafalatu talibul ilm, kula da ɗalibin ilimi. Na je karatu in PhD a Masar, sai na ga, na je na gaida limamin, ni kaɗai ne bakar fata a masallaci. Ya ce, na ce mashi na zo karatu ne gashi. Ya ce, to kana samun scholarship minha? Na ce ina samu. Yana isa? Ya ce, na ce shi yana isa. Ya ce, to idan kana da matsala ka zo ka gaya mu. Ka gani? To saboda suna da irin wannan tsari na kafalatu talibul ilm. Za ka kuma akwai tashgil ummahatul aitam. Idan an mutu an bari mata da marayu, to a koya mata wani sana'a da za ta yi. Ka gani? Akwai ma wani za ka ga akwai taimako kuma da ake idan kamar Ramadan ya kusa, sai a kawo, akwai wani abu da suke ce mishi shantat Ramadan, wai jakar Ramadan. Sai a kawo jaka haka a rarraba a masallaci. In kana da ɗan taliya kasa, kana da suga kasa, kana da mai, shinkafa, wake, duk abin da kake da shi kasa, sai a zo a tattara a rarraba ma talakawa. Zai za mu iya yin irin wannan ai. Ko ba haka ba ne? To mutanen muna da san alheri, amma wani abun ba mu sani ba ne, sai an ɗan haska haka. To wannan babban matsalar, ba mu yin auƙaf sosai.
Auqaf, waƙafi, kawai ka yi wani abu sadaka wanda ladan shi yana ta gudana, amfanin shi mutane na ta ci. Yawanci mutane na yi ila amma mutum ya gina masallaci ko ya gina makabarta, amma yanzu mutum ya yi shaguna haka, ya ce to wannan shago guda ɗaya na yi wa wannan masallacin sadaka da shi, duk abin da ya taso na masallaci ana yi da shi. Sannan kuma sai a dinga kuma sa wannan kuɗin cikin abin da ake samu, sai kuma a ƙara zuba jari, kar ya tsaya daga shago ɗaya koma shago biyu, haka haka haka. Za ga yawancin mutane suna aikin alheri, amma da sun rasu aikin ya tsaya. To amma da suna yin irin wannan auqaf ɗin, za ka ga zai ci gaba. To shi waƙafi ɗin akwai waqful khairi, za ka yi kawai yanzu ka ce kai akwai matsalar ƙur'anai suna yayyagewa, ba wanda ke kula da su, na yi waƙafi na wannan gida ko na wannan shaguna, duk inda ƙur'anai suka lalace a masallatai a gyara su. Wannan ya ce na kula da marayu ne, wannan ya ce na kula da ɗaliban ilimi ne, duk wata matsala dai da ka gani a ciki. Wannan ya ce kai sauro na damun mu, ko ba haka ba? Yanzu duk wani cikin abin da ke cinye mana kuɗi, yanzu duk wani magidanci aƙalla yana ba sauro haraji na 10,000 a shekara aƙalla, ko ba haka ba ne? Sai ka je ta ina maganin sauro da kake amfani da shi da maganin malaria da kake sha da iyalanka a shekara, insha Allah sai ka akalla sai ka ci 10,000, ko ba haka ba ne? Abinda kuwa duk matsalar mu kwata da muke da shi ne, shine babban matsalar. Ruwa yana nan a kwata ya taru, wannan ba zai gyara, wannan ba zai gyara ba, sai sauro ya taru ya samu wuri ya ta cizon. Ka je ka tsaya a kemis kawai ka ga yadda ake ta siyan maganin malaria. Ka je asibitoci ka ga yadda irin August, September za ga ba ga da ɗakin yara, ko ba haka wani ga mutane na a kwance a ƙasa. To wani ba zai yi tunani a ce kai wannan sauran don mu riƙa haɗa 200 mutane waɗansu ba su bayar ba. Wani ya ce to mu 10 bari mu zo mu haɗu mu tara wani kuɗi ko muna wani kasuwanci, duk inda sauro yake a wannan shi ya haka hanyar ruwa a riƙa kwashe su. Ko aikin da za mu yi kenan kawai, sadakan da za mu yi kenan. Zan ɗan ba mu misalin waɗansu matasa a Masar ɗin da suka yi wani aiki alheri. Akwai wani gari ana ce Tafahanal Ashraf, Tafahanal Ashraf, a wani wata jiha ana ce mata da Kahaliya, kusa da Mansura take. Headquarters ita ne Mansura, headquarters wannan jiha shine Mansura. To su wannan jihan, su wannan garin talakawa ne, garin talakawa ne sosai. A 1974 waɗansu matasa su tara suka haɗu, sun gama aikin hidiman ƙasa. Hidiman ƙasa da suke yi aikin soja ake, kamar yadda ake irin wannan hidiman ƙasa a nan. To su da suka gama sai suka ce to bari mu zo mu buɗe gidan kaji, kowa ya kawo junai a goma goma. Ina ganin ɗari ɗari ne ko suka haɗa samu jinai 2,000 su buɗe gidan. Suka samu mutum tara, ba samu cikon na goma ba, da har za su fasa. Sai wani ci a su sa kashi ɗaya ɗin dai a riƙa aikin Allah da shi. Sai suka shiga suka fara yi. To Ubangiji akramul akramina ne. Shekaran farko sai Allah ya ba su riba mai yawan gaske. Sai suka ce mun ƙara ma ya kai kashi 20% na ribar mu za mu riƙa bayarwa. Allah ya ƙara bulbulo musu riba ku suka yi ta ƙarawa. Amma me suka yi a garin su ɗin? Sai suka gina firamare, naziri da firamare, ana koyar da yara haddan Ƙur'ani kyauta. Naziri na jami'an Azhar, za ku je ku gayyato ku yi musu gini ne kawai, za su turo malamai su daga koyarwa. Da suka yi naziri da firamare ɗin kuma sai suka buɗe sakandare na mata daban. Azhar dama tsarinsu daga An kai sakandare, maza da mata an raba su. A ƙaramin sakandare ya idadi suka yi na mata, suka yi na maza, suka yi sakandare babba na maza, suka yi na mata, suka yi kulliyat, faculties guda, tsangaya na ilimi guda huɗu a garinsu, da na ilimi, education, da na shari'a, da na kasuwanci, wajen guda huɗu suka yi. Suka zo suka tara duk 'yan matan garinsu, suka koya masu ɗinki. Yaran da suke zuwa makaranta ɗin nan, sai a ba waɗannan 'yan mata su koya masu ɗinki, a biya su. Matan da aka sake su zawarawa da wanda mazan suka rasu, sai suka ba su awaki biyar biyar da abincinsu, ku dinga kiwo. Su kuma waɗanda suka yi ritaya a garin, malaman makaranta, sai suka yi musu kwamiti: ku zo, muna biyan ku, ku zo ku duba ya makarantunmu na za su ci gaba, ku riƙa duba yadda ake koyarwa a ciki. Wanda suka yi aikin gona, suka je suka yi musu kwamiti su ma: ku zo ku duba ya za a inganta aikin gona a garin mana. Idan ana rigima tsakanin manoma, su je sasanta. Akwai lauyoyi biyu a garin, sai suka zama ba su da aiki, suka rarrafa ofisoshinsu. To zuwa shekaran 2016 babu talaka a garin kwata-kwata. In sun fitar da zakka kawai sai dai a kai waje. Kaga an samu tis'atu rahatin ko alƙur'ani Allah ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihu. Amma su waɗannan gyara suke. To ba mu iya samun mutum ko tara ɗin ne a nan. Kai kasuwanci kawai, a ce 'yan kasuwa ne, kun buɗe gidan biredi ko kun buɗe gidan ruwa, ku ce duk abin da muka samu kashi 10 za mu riƙa kula da kwatocin anguwanmu, a dinga kwashewa kawai. Aikin da za a dinga yi da su kenan. Ana kuma juya wannan kuɗin. Ko aikin da za ku yi kenan, ba ku ƙara wannan. Har ku ce a'a, mu duk islamiyoyi za mu gina su, ko ba haka ba? Waɗansu yaran da suke shaye-shaye ɗin za mu zo mu gaya za a yi da su. Ka gani? To duk irin waɗannan su ya kamata a ce ana yi. Ka gani? Idan wani zai ce maka kai, ai nan ba zai yiwu ba. To da zarar mutum ya yi irin wannan tunanin, to shikenan ya rufe ƙofar ma abin nan. Irin mutanen Annabi Musa inda Allah ya ce musu udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum ko wala tartaddu ala adbarikum fataqallibu khasirin. An ce su shiga garin da jababira ɗin nan suke, sai suka ce ai akwai waɗansu mutane manya-manya a ce, ba za mu iya shiga ba. To duk wanda kaga yana da irin wannan tunanin kawo matsala, da an ce kaza sai ce ai akwai matsala kaza, ba zai yiwu ba. Amma ka dogara ga Allah, ka yi iyaka abin da za ka yi. In Allah ya gaskiya nufin ka, sai ya sa albarka a cikin abu. Sannan sai mun akwai waƙfu zarri da ake yi ma zurri, waƙafi na zuriya a gidanku. Za ga kila a gida an rasu, ƙaninka ya rasu, kai ma kana ji da kanka, ko ba haka ba? Ko yayanka ya rasu, kana da 'ya'ya 10, ya bar maka 15, ku biyu ne, za ka ga ana ta fama, ko ba haka ba ne? Da can za ga an ɗauka, wani lokaci ka ga an bari. To irin wannan in a zura aka yi wata waƙafi, sai ga mutane suna amfana da shi. Duk wani wanda mahaifin shi ya rasu, za a kula da shi. Mahaifin shi baya da ƙarfi, za a kula da shi. Yarinya za a mata aure, iyayenta ba su da ƙarfi, za a yi mata aure. A gani? To irin waɗannan abubuwan duk za mu iya yi, za mu iya yin su, kuma za ka ga za a samu sauƙi a rayuwar mu sosai. Bayan yin waƙafi ɗin nan, muna iya yin kuma kamar yadda waɗannan suka yi kasuwanci wanda mutane za su yi. Akwai wani kasuwanci ma da waɗansu kan yi haka. Yanzu ana wahalan shinkafa ko gumi, ƙila ka ji ana sai 1,000 da misali 1,500, sai waɗansu haɗu su ce to mu za mu siyo, amma za mu sayar 1,300, amma kowa za mu ba shi kwano uku uku ne kawai, gwargwadon yadda za ka yi amfani da shi. Shikenan, kaga sun sauƙaƙa mana ɗan canjin 200 ɗin nan, za ga mutane sun samu sauƙi sosai.
To duk irin waɗannan ana yi don a sauƙaƙa ma jama'a, za kuma Allah ya sa albarka a cikin al'amuran. Akwai hanyoyi da yawa da ake yi na taimakon jama'a wanda ya kamata mu abin nan da su. Yanzu misali, za ka ga wani Allah ya hore mishi hali, 'ya'yan suna makaranta mai kyau. A masallaci ana iya yin tsari, duk wanda 'ya'yan sun gama, littafan da ake amfani da su a makarantu na boko a riƙa kawowa ana tara su masallaci. Sai a je makarantun gwamnati, yara masu ƙoƙari ko a ɗakin karatu sai a ba su, a kula da su kuma a gani. To akwai hanyoyi da yawa da za mu taimaka mu, amma babban abu sai mun canja tunaninmu, mun samu tunani na ci gaba. Kar mutum da an faɗa ba sai ce kawai nan fa ba zai yiwu ba, ba yiwuwa wannan abin sam ba yiwuwa. To da zarar mutum na irin wannan tunanin, yana da tunani mara kyau. Amma mutum kullum ya sami aqaliyatul hal, wato tunani irin yadda yake akwai kawo warware matsala. Wanda ka mishi abu kace kaza a dan tara kuɗi a gasa, ai wani zai cinye. A to in za a cinye din, ai ba shi zai sa a daina ba. Yanzu kana jin ciwon kai kawai sai ka yanke kanka? Ba ka yanke kanka, ko ba haka ba? Laisa ilaji su da qat'ur ras. Amma me za ka yi? Sai kai tunani ya za a magance wannan matsalar. Shine can yasa Annabi Musa aka ce qala rajulan min allazina yakhafuna an'ama Allahu alaihim udkhulu alaihim albab. Ka ja ku shiga kawai. Kaga suna da abin da ake ce almubadara, suna da abin da ake ce initiative, su yi tunanin ai wani abu. Yanzu ga matsala tana ta damun mutane, kowa kawai ya tsaya haka. Wannan sauran nan kullum matsala mu ne, ko ba haka ba? Yanzu kwanan nan ana ta wani malaria haka. To wai ba a tunani yadda za a yi maganin shi? Wannan kwatoci da muke da su ne fa. Wanda zai ce to ai gwamnati ne za ta shi, ita gwamnati in bata gyara ba, ba ku kuke kwana a wurin ba, sauran na damun ku, ba za ku yi kanku wani abu ba. Kaga duk wannan tunanin sai mun gyara shi. Yanzu aka ga matsalar ruwa haka yana daga cikin matsalar mu. Allah mana ruwa a ƙasa, muna da ruwan sama, amma za ga cikin matsalar mu akwai wahalar ruwa. Za ka ga mutane da yawa, ƙasashe da yawa suna aiko da kuɗaɗe. A nan Najeriya ana yin rijiyoyi. Wani da ya rasu ma za ka ga kafin a binne shi an aiko da kuɗi a ce a yi mishi rijiya sadaka. To me yasa nan mutane, misali ko mutum 10 ba za su taru ba, ce mu 10 za mu taru mu haƙa rijiya ɗaya? Sadakatin jariya ne wanda za ka ci gaba da samun ladan. Akwai wani mashru'i da na gani, wani project, su abin da suke sunan Samun Nur. Shi Samun Nur ɗin za ka ba da kuɗi ne, su sai su dinga juya kuɗin. Duk shekara za su buga maka ƙur'ani ɗaya su yi maka sadaka. Sun ce wa zalika ila yawmil qiyama, har duniya ta tashi. Duk shekara za su buga maka ƙur'ani ɗaya su yi maka sadaka. To waɗansu abubuwan ƙofofin alheri muna, za ka iya shuka itace ko yanzu in kun duk shekara ka dasa itace ɗaya. Wannan shekaran ka dasa mangwaro, wannan shekaran ka dasa dabino, wannan shekaran ka dasa kaza. Itatuwa da suke da 'ya'yan itace wanda za a amfani da su duk suna cikin sadakatin jariya ko a gani. Kowa ba zai iya yin wannan ba. Wanda zai ce to ai yanzu na dasa dabino, ai kafin ma in ce ne na rasu. To duk itatuwan da kake amfani da su, kai ka dasa su? Kai kana yi ne saboda Allah. Manzo Allah sai ya ce in kamati sa'a wa biyadi ahadikum fasila fa in istata an yagrisa falyagrisa. Idan tashin kiyama ta zo, ga mala'ika zai hura, duk alamun tashin kiyama sai ga dan dashen dabino zaka dasa. In ka samu ikon ka dasa kafin kiyaman ta tashi, ka dasa shi. Kaga in a ce ka dasa tashin kiyama za mu yi amfani dasa wani ice kuma? Amma maza sai ya ce ka dasa shi. To wannan sai mun samu canjin tunani a irin wannan. Sannan kuma sai mun so 'yan uwanmu. Za ka ga mutane da yawa suna da ilmomi da yawa.
Wanda ya san abubuwan nan cikin tunanin da ake da shi na Hausa, zaka ji wai in jifa ta wuce kanka ta faɗa kan kowa, inda kai ka tsira shikenan. Wai in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mu naka ruwa. Eh, ka shafa mu naka ruwa, ka je ka kashe nashi, ko ba haka bane? Amma in ka shafa mu naka ruwa, shi nashi na ci, naka ma zai bushe kuma sai ya kama da wuta. To duk irin waɗannan tunanin sai mun canja su. Idan mutane kullum kowa tunanin kanshi yake, yanzu idan yaro ɗaya aka ga a shi aka ga bai gyaru ba, ya lalace, kar ka ga ba ɗanka ba ne, zai iya zuwa lalata yayanka shi ma, ko ba haka ba ne? In ya gyaru kuma, waɗanda za su amfana da shi ba lalai iyayen shi ne kawai ba, mutane da yawa za su amfana da shi. Saboda haka matsalolin al'ummominmu guda huɗu ne, wanda duk wanda muke muna so mu gyara sai mun gyara su. Akwai matsalan jahilci, jahilci da ilimin addini da na zamani. Sai mun yi ƙoƙari mu sauƙaƙar da samun ilimi ga mutane na addini da na boko. Akwai hanyoyi da yawa da za mu iya yi. Yanzu akwai abu mai sauƙi, za ga 'ya'yan talakawa duka yawanci makarantun gwamnati suke zuwa, ko? Abu mai sauƙi da za a iya yi, a sami yara su riƙa musu lesson, suna ƙara musu abin nan, ana ɗan tallafa musu. Mu ƙoƙari mu ga cewa yanzu ka ga ka ɗauki kaman jihohinmu, ko ka ɗauki wannan Sokoto, yanzu ba ka samun likitoci 1000 a cikin garin nan, ko ba haka ba ne? Ko 500 ma da wuya ka samu, ko ba haka ba? Sai ga likita ɗaya yana duba mutane nawa ne, ka gane? Sai ka ga muna da akwai abin nan rata da yawa da ya kamata a ciki. Lokaci ya kusa. Sannan sai mun akwai talauci a cikin al'umma da sai mun yi maganin shi. Akwai cututtuka, sannan akwai lalacewar tarbiyya. Waɗannan abubuwa huɗu ɗin in baka yi maganin su, duk wani mugu ta nan yake shigowa. An gane ko? Yanzu da sunan ba da taimako sai a zo kafirai su zo wajen mutane suna ba da taimako, ko da sunan makaranta a kai yaro makarantar kafirai, an gane ko? Waɗansu masu mugun ɗabi'a. To dole waɗannan abubuwan, duk wani mai kishin addini yana son lahiran shi, to ta waɗannan hanyoyin, ta hanyar ilimi, ta hanyar jahilci ɗin nan, talauci, da ta hanyar cututtuka, da ta hanyar abin nan. Yawwa. Matsalar cututtuka su kashi biyu ne. Yawanci in ka ga cututtukan talakawa, matsalan rashin tsaftan muhalli ne da rashin cin abinci mai gina jiki, ko ba haka ba ne? Su ne. Shi kuma in ka ga mutum mai hali, yawanci matsalan shi ya ci abincin ya wuce kima, ko baya motsa jiki, ko ba haka ba ne? To abin da ya kamata duka sai mun koya mutane, duk wanda yake da wani, mun bar malamanmu da aiki ne da yawa. Yanzu duk wanda yake da wata a wani ɓangare na ilimi, akwai gudunmuwa da zai iya bayarwa, an gane? A wannan ɓangaren naka, ko da kana yin na kasuwanci ne, to ka ɗan fitar da zakka a ciki, ka gaya mutane abin da zai amfani su, kashi 10 cikin 100, kashi 90 ɗin ka riƙe, an gane ko? Wanda ke so ya biya ka, amma aƙalla ka gaya musu kashi 10. To wannan yana daga cikin abubuwa da za su taimaka mana. A yi haƙuri, dama wannan ɗan hatsin bara ne dai duka, an gane ko? Ƙila mutane ba suka ji irin wannan labarin ba haka, amma waɗansu ɓangarori ne wanda ya kamata mu kula da su, mu yi aiki kuma mu nemi lahira ta hanyar su. Za ga mutane waɗansu suna yi, zai ga amma shi yana yi ne wai for humanity kawai, ko wai dan mutuntaka kawai. Wannan humanity ba zai maka amfanin komai a lahira ba. Ka yi ne duk wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik Wala tabghi al-fasada fil ard, inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah ya sa mu dace. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina.